Sana'ar farauta a ƙasar Hausa. A sauƙaƙƙiyar kalma ana iya fassara farauta da nema. A wasu lokutan idan magidanta a ƙasar Hausa za su fita neman abinci sukan ce mun tafi mu farauto. Kai mata ma a cikin gida wasu lokutan sukan yi bankwana da mazajensu ta hanyar faɗin a farauto da yawa. Sana'ar farauta sana'a ce da masu gudanar da ita ke shiga daji su riƙa kaso namun daji don samun abinci. Wannan sana'a ta farauta ana ganin kusan ita ce sana'ar farko a tarihin bil'adama. Wasu daga cikin garuruwan Hausawa mafarauta ne suka kafa su saboda zuwansu don samun yin farauta. Daga cikin irin waɗannan garuruwan akwai Kano da kuma Dutse. Kusan a farkon lamari farauta sana'a ce ta kowa da kowa saboda kasancewarta hanya ɗaya tilo ta samun abinci, sutura da kuma kare kai daga harin namun daji. Amma daga baya da aka samu wasu hanyoyin sana'a kamar irin su noma, ƙira da sauransu, sai ya zama wasu mutane ne suka taƙaitu da ita.
Sai ta shigo ta nan.
Aha, aha, takarkari kan wora, takarkari kan wora, jaki woron Allah ne, ni bawa gatan aiki, ni sawon kura sai zagi, ni tarnaƙiya na miƙa, ni gudu hana kaya, kai dakata ɗan ma'u, ka ce bismillahi, ƙul huwallahu, kai tsara siratsila, ahada Allahu, kai tsara siratsila, walam yaladi, kai tsara siratsila, walam yalada, kai tsara siratsila, walam yakun lahu, kai tsara siratsila, ahadin, kai tsara siratsila, bismillahi, wa bukibu, fihahun, wargawun, miyalaka, manasalaka, manasalaka, kabu sai saba, sanu sabika, kabirkakum, ka ce bismillahi sai, muna sai, badau sai, kai wata rana sai, amma ba yau ba ɗan dudu Allah kai.
Ya yi zamani ya ƙaura. Allah ya gabata sarki da mai ya yi zamani. Kar ka ji ka bi sarki. Kar ka ji ka bi sarki. Kar ka sake da duniya. Sarki na biyo. Ya yi zamani ya kaura ya tafi lahira a sai sarfe.
Godiya ba ta kare ba.
Sai godiya dubu tsakanin mu da su Usmanu.
Ba mu maganin kukan mu tsoho mai daka wa yara ga.
Tsoho na tafi abun buge wasu sabo na bara abu rantsuwa.
A lokacin kana yaƙi babu gagararre, wala gida wala jeji ne, kai dawa garin ka itace ɗan Tanko gagara ga san maza.
Babu gagarere. Sai wannan ga dama aka rabu da shi Usmanu. Sai godiya da Ladiyo ɗan Tanko. Sai godiya dubu tsakanin mu da shi Usmanu.
Kuma gida lafiya ɗan Tanko.
Ai zuwa muka ba dan gaishe shi ba dan yana jinya ba.
Allahu akbar.
Mai ne malam.
Sarki uban gajere baban
Ni
Sai godiya
Isa.
dafi gama jiki,
dubu ba ta kare ba uban gajeren baban Isa.
Ni ka biya ni ba bashi
ni dafi gama jiki,
Ya kula da mu,
ba.
ni dafi gama jiki,
ya kula da abin da muke.
Ina amarya.
ni tarnaƙiya na tafiya, ni wuyan bijimi kaburin guma he zarga, ni wuyan bijimi kaburin guma he zarga, ni gindin kuka kaburin guma he sara, ni da ɓan a tashi a bakka, ni da ɓan kube a tashi a bakka, ni tsumma da jini he juji, ni amala baka da ni amala ba ruwanka da kowa, ni amala baka wasa, wallahi ko yau, ko yanzu, ko yau, ko yanzu, ni ko yau, ko yanzu, ni tarnaƙiya na tafiya ɗan durun wannan kai, ni dafi gama jiki, ni annoba tirayi, ni ɓarin ruwa sai kallo, ni kuwa rakin buka darko, ni annoba tirayi, ni ruwa sa gaban kai inda kake so, ko yau, ko yanzu, ni annoba tirayi, kai, kai ɗan ma'u, kai ɗan ma'u, ni bawa gatan aiki, ni bawa gatan aiki.
Rabbana ya gabata idi na Ahmadu Ahmadu Allah ba lafiya musu bau. Sai godiya ba ta kare ba tsakanin. Yaya aka ya za a yi malam? Sai godiya da tsohon tafi abun bugewa sabo. Dan Allah ko yanzu ma a koma jejin malam. Yaya aka yi malam? Ya tafi sai godiya ba ta kare. Ya aka yi malam? Ya tafi ya ba mana malam ya mai kuma shawara lafiya. Rabbana ya gabata mai yayi labari ya kaura. Mai ne malam? Sai godiya dubu tsakanin mu da shi Usmanu. Shi ma ya zamani ya kaura musu bawo. Mai gida a samu lawayin mai shi ma ya zamani ya tafi. Yaya aka yi malam?
Ina ni mai kan ya mijin aure na.
Yaya aka yi? Dan tura mana baya. Sai godiya ba ta kare ba tsakanin mu da shi. Ya yi zamani ya kaura mala.
Mutan Kumbotso, girma ya tafi rami.
Sai godiya ba ta kare ba. Kaga shawarar ta saka ta dan Fulani.
Ba da laba masa to, mai gida a gindin
Sai godiya ba fulata ne ba kada ba.
Fulatani ba kada bane Sai godiya.
Fulani bai san
Ba a sai an saba, ba a sai an saba, ba a sai an saba, ba a sai an saba. Wallahi, wallahi, sai dan ma'u. Akal muke tafiya jeji, akal muke komowa. Wuya gafan, wuya tabobi, wuya sham, wuya tsohon gari, wuya kwazazzaban mata, wuya kwazazzaban kumau, wuya kwazazzaban kura, wuya kura, wuya hana zaki, wuya shadawa, wuya bare gyada, wuya arabun gora, wuya dindaye.
Yanzu sai mu gaida mutanen kunni. Madalla baba zato.
Sai godiya ba Fulatani ba kada bane musu ba.
Nan gyara wani sauro.
Mamma da fa'i shawarar Shawarar sarki da biyo tsamawa.
Allahu akbar.
Shawarar sarki da biyo tsamawa mana. Mamma da fa'i. Mamma da fa'i. Yawa da
Yawwa, yawwa.
Wasan gudu gudu sabana gudu kai. Tsohon littafi abin bugewa sabo na bari abin rantsuwa. Zaure ka saba
Allahu akbar.
Mai ne malam?
Gani babu tambaya.
Kura ce musu bawu.
Ya sai rana
Ya san wahalar dai. Bai fasa zuwa ba ko da gobe. Balle balle mugu sara sara bana mutuwa 12.
Allahu akbar.
Mai ne
Asalata ibadallahi.
Sallah ta zo.
Malam ya zo, sallah ta zo. Ni ne jiya, ni ne shekaran jiya.
Ba shakka ba.
Ni ne baɗi. Ni ne har shekarar ba sa sa ƙyan bambaran bankin bura uba. Ni wawa horon wawa.
Dole.
Ni ajiye sarki Ninge. Ni ajiye Baba Ladiyo Tsamawa.
Sarki lafiya.
Ni ajiye Baba Ladiyo Tsamawa. Allah ya ji kan, Allah ya ji kan sanda ji kan mowa.
Ya shiga mani.
Allah ya ji kan ɗan bafa. Ni kukuyan ɗan bafa mai abin tsiya da itace. Ni kukuyan ɗan bafa mai abin tsiya da itace. Ni ba kwanja na babban bako. Wuya ba daɗi. Wuya ba daɗi. Wuya ba daɗi. Wuya ba daɗi. Wuya ba daɗi ɗan ba'u. Wuya ba daɗi ɗan ba'u. Ni sa babban ƙarfe. Ni horarren ƙarfe. Ni horarren itace. Ni horar.
Wasa kamar faɗa yan tauri. Yaro ya sani, uban yaro ya sani. Wutar dawa maganin kwan zabi. Na'am.
Uwar yara da suna.
Ta mata zakanya mai ƙwace wa zaki.
Saboda da Alhaji ya riƙa ya fara masa alkaba.
Da lafin labiri ha.
Baban nan fulani kara musu.
Nan gyara wani sau.
Ga baban da ga hina ina
Wallahi sauru wala hanko.
Fulani ne ba kada bane.
Wala dan fulani.
Saboda ya tsakanin mu da yi shawarar sarki na yau. Sai godiya dubu mu ta kare.
Kaga dan uwan kado.
Sai godiya dubu musu ba.
Allahu akbar.
Mai ne ya faru musu ba.
Amma baban in ya kai ta gani.
Sai godiya dubu mu ta kare tsakanin mu da yi. Kowa ya ga tare ba shawarar mamar Ya aka yi.
Allahu akbar.
Ni bugari ba kama ruwa, ni sun jin bakin aiki, ni goje maganin wani goje, ni ya tambaya sarakan jeji, ni markaɗen kuturwa, ni da wutan mai gyambo, ni tallan mahaukaciya, in ba guda da babban gashi, ni kankara na bakin dutse, na tare gaba, na tare baya, taho da gudu Rufai mai gaban busawa, ina kaɗi mai ƴar karya, ina na ado Allah ji ƙairai ya faɗi, taho da gudu umama, ko dare ko rana, ko yau ko yanzu, gaba lafiya, baya lafiya, kowa ya ce babu lafiya ta ƙare kansa. Mu ne jiya, mu ne shekaran jiya, mu muka san maza, mu maza suka san mu, turu maganin mahaukaci.
Kai dan ma'u, kai dan ma'u, kai dan ma'u. Kira nake ji, kira nake ji, kira nake ji, wuta wuta kamar ta faɗi. Dan ta uba gida yake kira ko Lukumanu. Ko goje mijin ta Kaduna ko Alhaji Kasim mai gidan mutanen Kwankwaso.
Ni gudu haɗa kaya, ni gudu haɗa kaya, ni san jakarta shi gari, ni mai gadajiya ikamun maye, ni ɗan gauraka mai tuntun gado, ni mai saiwa a tafi a tafi, ni mai saiwa a dakata a dakata, ko yanzu ɗan ma'u. Ni gugan ƙarfe shakurauniya na sai fallashi, ni kan ɗaki sai an taru ko an taru sai an kewayen ɗan Ibrahim. Ni baƙon jiha jiha saboda farauta ɗan ma'u. Ni baƙon sarki Ori inda koma Lagos. Ni baƙon dutsen Ori inda koma Lagos. Ni baƙon Nana a Yanya. Ni baƙon gidan ɗan baba inda koma sabuwar Use.
Musa Alaba mai ƙarfi.
Ni ki garna shi maganin guda jambawa. Ni aba guwa sai talme. Ni ba da kai baƙon sarki. Ni ka da kalma to jikan ayya. Ni nan da ɗan tanko. Allah ji kasan da jikan mowa. Na tsohuwa da wadina. Za idan ya shi ban duniya mijin bambori. Ni ga shi bugun ni ga shi maganin guda jambawa. Ni tudu abin dafawa. Ko yau ko yanzu. Kai ba kai jama'a kai lafiya tsamawa. Jama'a kai lafiya tsamawa. Allah ka ji kanin na tsohuwa da madina. Zakin duniya mijin bambori. Allah ka ji na da baban ado. Ko yau ko yanzu. Ko yanzu na dan mura uban nan kai. Ko da addu'a a hada dan mura uban nan kai. Na ga ma ƙarya ku tsare ke ba ta dan mura uban nan kai. Ko yanzu ko yanzu na dan durin wannan kai. Ko yanzu ko yanzu dan mura uban nan kai. Ana ganin kan bara da uban mura uba. Da mu ake ruwa da mu ake da dan mura uban nan kai. Wai baba dan mura uban nan kai. Ni ka da karin mato jikan ayya. Ni na radio dan tanko. Ni ki ganin shi maganin gudan jama'a. Ni aba guwa ne sai da talme. Ni da ka zo nake mai aikin Aisha. Ni da ka zo nake mai aikin Aisha.
Allahu akbar. Kura ta tashi mai kare sai kallo. Da kare da dagumi.
Sana'ar farauta sana'a ce da sai jarumin mutum ke yin ta. Ba a rasa mafarauci da rashin tsoro, zafin rai, kuzari da kuma cikakkiyar lafiya. Sana'a ce da ake shiga cikin daji a ɗau lokaci mai tsawo, mafi ƙaranci shine yini guda. Ana ta karakaina a daji idan an ci karo da wata dabbar daji ko tsuntsaye ko ƙwari kamar irin su maciji, damo da sauransu a kama a yanka. Makamai a ɓangaren farauta. Makami shine kayan aikin mafarauci, yana amfani da kayayyakin da suka haɗa da wuƙa, adda, takwabi, barandami, tsikata, gariyo, kwari da baka, bindiga, kulki, gora, kokara, ƙaho, ƙere, ruzu, buzu da sauransu. Rabe-rabe. Yanayin yadda ake gudanar da farauta da kuma irin kayan aikin da ake amfani da su shine abin lura wajen rarraba ta. Daga ciki akwai farautar mutum ɗaya. Akwai mutane kamar maharba da ke amfani da makamai irin su kwari da baka.
Ni sunana Sani Isiyaku, amma ina da inkiya Sani Raram. Farauta wata aba ce da take da sirri mai mutunci, mai jajircewa da ƙoƙari da dauriya. Ita dai farauta wata aba ce da sai zuciyarka ta tsaya ka daure kake fita ka je ka nemi nama, shine farauta. Mu kuma farauta muke da kare. Muna kama nama fanni iri-iri. Akwai baƙin nama, akwai jan nama da ake kamawa. Ita dai ta zama hawa-hawa, amma wata takan bambanta, tunda mu muna kama gwaggo, muna kama alade, mugun dawa. Mu irin wadda muke yi kenan. Alhamdulillah, shi alade mugun dawa haramtaccen nama ne, ba duk mutum ne yake cinsa ba. Gwaggon biri kuma bambancinsa da mutum kawai abu ne guda ɗaya, shi dabba ce, kai mutum ne, kuma tun usuli daman dai a rayuwa ɗan adam ne. Yawwa, suka yi saɓo a rayuwarsu aka mai da su wani fanni daban suka tashi a matsayin birarruka. Shi yasa ya haramta, amma mu duk kusanci irin dai farautar da muke yi kenan. Tunda yawo ne wanda shi daman dai ba a arewa ake yin sa ba, kudu muke tashi mu tafi mu je mu zauna muke yin sa. Tafiya ce wadda za ka yi ta wata 4, 5, 6 za ka tafi ka bar gidanka don nema kawai kake tafiya ka yi ta. Shi ne abin da yake kai mu neman sa. Kasuwa muke kai shi mu siyar. Muna farauta da 'yan bankwai. Ko farauta ce ba wai ta gayyar jama'a ba. Dududu ba za mu bar Kano ba mu wuce mutum huɗu, uku, biyar ba. In mun je can za mu haɗu da gwari, mada ko argo ko gwandara, za mu sirka da su kuma mu ci gaba da farauta da su. 'Yan gari kenan, asalin 'yan ƙasa kenan. Babu kuma wanda yake jinsin yarenmu, babu kuma musulmi a ciki. Da su muke haɗuwa dai, duk 'yan Najeriya ne muke farauta da su. Tafiya muke mu je mu nemi inda ruwa yake, Kurmi muke daba a gurin. Za ku sari itatuwa ku yi rumfuna ku zauna a gurin. Ni gadarta na yi gaba da baya, mahaifina mafarauci ne. Eh, ina da su. In Allah ya yarda tun da na haifa ni ma gidanmu ba so aka yi ba kuma Allah ya ɗora ni akan harkar na riƙe. Eh, gaskiya mafarauci launi launi ne, iri iri. Akwai wanda yake harkar don ya nemi tambaya a cikinta, akwai kuma wanda ya haɗa sirki biyu. Wani maganin ƙarfe, wani yana ɓata. Kowa dai da irin dai nasa da ya tsarin a rayuwarsa yake yi. Yauwa. Ni abin da nake taƙamata alfahari na ina farauta. Ba wani sihiri da nake amfani da shi sai dai tambaya akan tsari na daji. Shi muke amfani da shi. Maganin ƙarfe, maganin aljani. To duk wannan wajibi ne da birgi da ake yi na ƙwaro. Dole ka dinga nema wa kanka tsari da aljani da karnukan don ku zauna lafiya. Domin shi kansa kare ba za ka bar shi haka ba. In ka bar shi haka bai isa ya kama wannan naman ba. Bai isa ba. Dole akwai saiwoyi da za ka tafi da su tun daga nan arewa za ka haƙe su a can babu. Da za ka haƙe su za ka tafi da su, su ake dafawa za a yi musu abinci da shi da turare. Kullum kulli yaumin wajibi ne wanda yadda ka san ka gyatta jikinka haka za ka gyara karenka. Eh, wajibi ka dinga firgici da ban tsoro. Wajibi domin makuwa wannan da za ka dinga in ka kama wani ƙwaron a gurin za ka firgice domin akwai ranar da ba zan taɓa mantawa ba. Mun je mun kama alade mun yanka kurege ya fito a gurin. Bayan mun kama kuregen ya ciji wani abokina a take a gun ya birkice. Sai da aka yi masa birgi tukuna ya farfaɗo sannan aka sa shi ya ciji kuregen ya dawo daidai. Shi ma. Domin ba ka cije shi ba ɗan adam yana samun illa gaskiya ya kashe mutane da yawa wannan ɗan ƙwaron.
Daga baya kuma suka ƙara da bindiga. Waɗanda ba su da wata sana'a in banda shiga daji su kaso dabbobi don ci da kuma sayarwa. Farautar gangami farauta ce da ake gudanar da ita ta hanyar haɗa gangamin jama'a waɗanda ka iya zamowa daga gari guda, garuruwa su haɗu a wani daji don gudanar da wannan sana'a ta farauta. Su irin waɗannan mutanen su ne ke amfani da makamai da suka haɗar da gora, kere, sanda, barandami, gariyo, bindiga, kwari da baka, wuƙa, adda da sauransu. Idan aka shirya irin wannan farauta kai ka ɗauka yaƙi za a fita. A irin wannan farautar ce ake faɗa tsakanin abokan gaba. Sharani farauta ce da yawancin yara ne ke yin ta a daji da ba shi da girma da kuma duhu. Yawanci akan yi irin wannan farauta a lokacin rani. Samari da yara masu ƙwazo su ke yin wannan farauta. Sukan kaso dabbobi irin su zomo, bushiya, muzuru, yanyawa da sauran ƙananan dabbobi da ba sa nisa da gari. Ba a cika nisa da gari ba wajen gudanar da wannan farauta. Hakanan kuma ana ma gudanar da ita da daddare musamman lokacin da farin wata yake tsaka da haske.
Bambaran bakin bura wannan kai. Bambaran bakin bura wannan kai. Ni ga na sha duka. Ni ga na sha duka. Ni gindi na ciwar kowa. Ni gindi na ciwar kowa. Ni ma hukaci kare mai godiya kana dan sarki. Ni ma hukaci kare mai godiya kana dan sarki. Jamo kai mai godiya kana dan sarki. Yaro sai Allah. Sai mai godiya kana dan sarki dan bambaran bakin bura uba. Yaro sai Allah. Sai na jiyo dan mutan zamawa. Yaro sai Allah. Sai ni gidan mutan ban shekara. Ni kura war kare mai cizo. Ni kura war kare mai cizo. Wuya kuka buri. Wuya kuka buri. In ƙarya da kyau tambayi sani kwani Allah ji ka ba za sun faɗi. In ƙarya da kyau tambayi ni na mata Allah ji ka ba za sun faɗi. In ƙarya da kyau tambayi raba na wannan na koma kifi. Mun kama awaki mun yanka. Mun kama zabun nasu mun yanka. Mun kama agwagi mun yanka. Mu ne jiya. Mu ne shekaran jiya. Mu ne har mahadi ya bayyana ya bambaran bankin kura uba. Ni mai sawa ai. Ni mai hanawa ai. Zan za a ce sarki na je ne aikin nawa. Zan za a ce mun sarki na je ne aikin. In ce ba komai. Ko ba gida kai bacci. Na ji ba ina aikin da an bambaran bankin kura uba ɗin nan no.
Kai da ma'u, kai da ma'u. Ni kura uwa kare.
Allahu akbar. Haba da wa ɗan jin Ni kwarin kaya za na wuce kwana.
Saboda da waɗannan bai. Saboda magana su musu ba babu kishirwa. Babu kishirwa, babu yunwa, babu tagayyarar zamani.
Wallahi kan da kiɗa kun ba ni koma babu kiɗan kun ba.
Shawara mai anguwa.
Kada ma'u. Kada ma'u.
Ga ɗan gama mai anguwa. Ga da sarki. Ga da sarki. Maganin mara kunya sarki ba bana da abu sarki ne a sha ruwa da kare.
Kada ma'u. Ni kan na mutum ya hatau.
Ya da waɗannan bai.
Ni kan na mutum ya hatau. Ko ya ga dan ma'u. Ni wa mai karanci.
Aljikan goshi na binta a tafiya.
Saboda ya gaba sama ya zama ya Yaya aka yi malam ya ra'ayi.
Ta mai shasha. Godiya ga Murtala wancan gata.
Saboda ya dubu ta kare
Mai farin wuta ba ka jiran ta kwana.
Saboda ya musu mawo.
Hawa sarki ba
Saboda mai unguwa da mutane ku da mutum ku dai ku sa tsare. Ku da mutum ku dai ku sa tsare.
Anguwa uban.
Saboda da mai unguwa ne.
Mai anguwa litina gode ma.
Ya kula da mu musu mawo.
Allah ni amana sarki ni kuma ni ko yanzu ne dan bura uban nan kai. Allah wani kurmin billahi lazi da kani sai magaji kuciya dan durin wa. Allah wani kurmin da kani sai dan ladi na Jamila dan durin wannan kai. Da kowa ni aka na baban bage. Da kowa ni amma baban kwari. Da kowa ni mutala da sala baban gui. Durin uwa kare yanzu kura. Allah sai rufai ban konsholi. Billahi lazi sai ka tawar dan mutanen ko talawa dan durin wa.
Allahu akbar. Ɗana ya girma da manya ya samu tambayar.
Wallahi dan ma ko yanzu nan wallahi ko yanzu nan. Ni bakon mutanen Maguzawa ko yanzu. Allah ni bakon mutanen Riya. Ni bakon Katika ko yanzu da dan kutuma durin wa. Suna nan muna tare da su dan ma'u.
Allahu akbar.
Allah ni horon na idan yankan ko ni horon mai unguwa ni sana. Wallahi tallahi.
Allah na gode.
Dole da mutanen gasa musu mawo.
Allahu akbar.
Saboda da gurguyan
Ba da godiya ba ta kare ba. Koma gida lafiya sai wata rana. Allahu akbar.
Yaya aka yi mala?
Hawa dan kana mai da kora baya.
Na'am, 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 na ji kira na ansa, na ji kira na ansa, na ƙara jin kira na ansa dan mau. Ni kura uwar kare, na kare na zagi, mara kare ma zagi yake. Ni kura babban kare ya dan mutanen kai. Ba na abokin tafiya sai jikan ili dan mutanen kai.
Mai ƙarfi.
Sai ma baban kwari, sai dan ladi alafta, sai mutanen Sara, sai su bato a kuma gidan kutuma durin wannan kai. Kowa ya siya za mu siyan mar. Kowa ya siya za mu siyan mar. Mu muke bin dare mu burana. Ni mafarauci maganin mara kunyar ɗan tauri. Ni nake maganin wa da kare ɗan kutuma durin wannan kai. Yanzu ga
Eh. Farin wata shakallo. Farin wata shakallo. Farin wata shakallo. Dole. Farin wata shakallo. Ga Alhaji ya riƙa sai godiya. Farin wata kai. Farin wata kai.